Wannan wallahi tallahi a gidanku, shi yasa ba laifi mutum ya sa kyamara ɗin nan da take kula da al'amura a gidansa. Ai ƙwarai da gaske. A kafa kyamara sosai, kuma duk ran da zaka sa kyamarar ka bari sai ta tafi suna, ta tafi unguwa, sai ka je ka sa sussuka maka. Ka kai kyamara ɗaya suto ɗinka, ka kai ɗaya kicin ɗinka, ka kai kyamara ɗaya hanyar ƙofar gida, duk abin da ta ƙullo za ta fita da shi za a ganta. Ka kai ɗaya kuma ƙofar ɗakinka saboda jido, ka san gafiya akwai jido. Wannan duk ba laifi ba ne. Maza suna kuka da wannan. Wani ya ce ya je ya sayo kayansa a Saudiya masu tsada, sai ya ajiye. Ha, ya manta da su ma wajen shekara ɗaya, shekara biyu. Ya ɗaga kansa sai ya duba, sai ya ga bai ga kayan ba. Kaya ne kuma masu tsada, irin su zannuwan gado, irin su bargon nan masu tsada. Sai ya ce wance? Ta ce na'am. Ya ce ina kayana? Ta ce kamar ya kayanka? Ya ce kayana da yake a nan kan durowa wardrobe da na ajiye, da na je umra shekara kaza na ajiye. Ai daman kana so ne? Ya ce a in ba na so ai bola zan kai su je ajiye. Ina kika kai su? Ta ce mamana ne ta zo ta ce in ba ta za ta je ta sai da su. Da haka ta ɗebi kayan ta ba mamanta. Ya ce ko wallahi ki je ki gaya tsohuwar ki sai ta biya. Ba wani maganar sarakuta tsakanina da ita, tun da ɓarauniya ce. Aka yi ta tafka rikici. Hajiya ya aka yi? Da aka je aka yi hajiya magana, aikin banza, na baka ya ma ballanta na bargo, na baka ya ma kaza kaza kaza, sai ta mai da abu faɗa. Hajiya kin yi sata, ki ji tsoron Allah, ki daina zuwa gidan miji kina sata. Da nan nake so na tsaya akan surukai da suke addaban mazaje, surukai masu addaban mazaje, surukai musamman mata. Wani mai gida yake cewa ni dai abin sai dai haƙuri. Ya ce wallahi malam, duk ranar da na dawo sai in tarar da surukata, uwar matata, akan tirisita a falona ta ɗora ɗaya kafa ɗaya haka tana abin nan, an zuba mata abinci tana ci. Ka dawo ne san da dawowa. Ya ce malam duk ta takura mun, na rasa yadda zan yi. Kuma kullum yadda ka san hamsu salawati wallahi sai ta zo. Na ce lalle ka samu suruka mai kulawa. Ya ce malam abu akwai takurawa. Na ce bayani za ka mata ta gane, ka ce hajiya do Allah ɗan ɗaga min ƙafa. Ko laifi ne mutumina? Ai daidai ne ko? Akwai takurawa a ciki. Abu na ƙarshe da nake so ne kira gare shi ga amarya, ina baki shawara ki kula da abubuwa kamar haka, tunda kin zo wurin wannan walima a kansa za mu rufe. Ya kamata duk amarya ta zama mai haƙuri, amarya ta zama mai dangana, amarya ta zama mai kai zuciya nesa. Duk inda aka yi wannan soyayyar, ina ƙaunarka, ina son ka, kamar na jefa ka a cikin kwalba, ina maka kaza, ina maka kaza, wallahi da an shigo aure fa sai an yi haƙuri. Iyayenmu da kakanni suna faɗa cewa wai da aka zo za a kawo amarya, sai aka zo aka tarar ana ta faɗa a bakin ƙofar amarya, da soyayya da haƙuri. Soyayya ta ce ni zan shigar da amarya ciki. Haƙuri ya tare ƙofa ya ce wallahi ba a isa ba, ni zan shigar da ita. Sai aka zo aka tarar an kasa shigar da amarya, ana ta faɗa tsakanin soyayya da me da haƙuri. Sai wani mai hikima ya zo ya ce a'a, ke soyayya ki yi haƙuri. Ka ji fa, ke soyayya ki yi haƙuri. Haƙuri ya shigar da amarya ɗaki. Saboda duk soyayyar da ake tsakanin miji da mata, idan babu haƙuri auren baya daɗewa. Yanzu ku ɗin nan wannan yarinyar da ta yi aure dukan ku ce ke to Allah ba da haƙuri, ko ba ku ke faɗa ba? Ko cewa ku yi Allah ba da soyayya? A'a, Allah ba da haƙuri. Ai soyayya kan an riga an yi, da ta gaskiya da ta ƙarya dai an yi ta tunda an ɗaura aure yau. Kenan wajibi ne ku gaya wa 'ya'yanku zama masu haƙuri, musamman a irin wannan zamani da yake da wahalar sha'ani. Sannan tsafta, iyayena mata, babban abin da yake kuɓutar da mace a wajen mijinta samu matsayi da daraja har ya riƙe ta hannu biyu, akwai tsafta. Ƙazanta kuma tana kashe aure.
Wata baiwa Allah cikin tabi'ai, Ummu Hakim ko tabi'ina, take yi wa ‘yarta wasiya za ta aure da ita, tace ki gane me mijinki yake so, ƙanshin mijinki, ƙanshin da mijinki yake so, ki neme shi ki samar da shi a gidanki. Yana son ƙanshin turare, nemi turaren da yake so, ki nemo ki bashi ki shafa masa. Yana son turaren wuta, yana son ƙanshin kaza, kin fesa wani abu a ɗaki ya ce ya ji daɗin ƙanshin nan, to ki rubuta ki ajiye wannan abin da ya ce ya ji daɗin ƙanshin nan, shi za ki rinka fesa mai, kina canja masa. Sannan ta ce mata a jikinki karki yadda mijinki ya sa hancinsa a jikinki ya ji wari. Duk matar da ta kuskure mijinta ya sa hancinsa a jikinta ya ji wani wari, to darajarsa sai ta ragu a idan mijin. Kula da gashi, kula da farce, kula da dukkan guri da zai iya sa wa mace ƙazanta. Ki kula da tsaftar ɗakinki, amarya, ki kula da tsaftar kicin ɗinki. A yau matan Bahaushe akwai wanda ba za ka iya shiga kicin ɗinta ba. Daddawa, kuka, tattasai da tumatur, yalan bello da gauta da wace tsiya ne, wani ƙashin miya da ya fara lalacewa, wata tsiya da man gyaɗa da manja, ga kananzir an hada, ga gari, ga yakuwa, ga kuka, ga kubewa, ga wane ne, ga warin takalmi, ga wata jaraba, ga wani bala'i, duk ba abin da babu a cikin kicin ɗinta gaba ɗaya. Yaya miji zai ji sha'awar cin abincinki? Ki kula da toilet ɗinki. Toilet, a nan ake gane kimar mace, toilet ɗinta. Ku rinka barin toilet yara suna ɓata shi, musamman wanda Allah ya jarabe ta 'ya'ya. Ki yi ƙoƙari ki raba 'ya'yanki da toilet ɗin mai gidanki, ki ba su nasu daban, saboda yaro ba ruwansa da tsafta. Ki kula, ƙazanta ba ta da daɗi. Wani mai gida ya dawo, gudawa ta koro shi, ya tafi a guje, yana ba ni guri, ba ni guri, ki gani, ba ni guri. Ya shiga toilet, yana zuwa sai ya je tarar da kaya a jibge a cikin gurin ajiyar. Ai kun san wajen ajiyar ko? Wannan farin abin da ake zama a kansa. Ya same shi a nake a cike lakakab. Ya ce wayo, ta ce dan Allah jira ni, dan Allah jira ni. Shi kuma gudawa ta kama shi kamar yayi a wando. Ashe wai ita ce ta je ta zuba, bata yi fuloshin ba saboda ta san mai gidan baya nan. A hajiya, wannan tonan asiri, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Dan Allah ku kiyaye. Wani ya zo ya tarar da warin takalmi akan gadansa. Duba gadon miji fa, gado gado mai daraja, duba shimfiɗa gadon miji, amma wallahi warin takalman yara ya samu, saboda ballagazar mata ce bata da kulawa. Da Allah ku kula. Muna fata Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya. Ki girmama iyayensa, ki girmama abokanansa, ki girmama duk abin da yake so. Kai ma miji ka zama mai amana, ka riƙe matarka hannu bibbiyu, ka zama mai haƙuri, ka zama mai ɗaukar nauyi, ka zama mai ilmantar da matarka, ka bata ilimi ko ka kai ta makaranta ta karatu. Sannan kuma ka tausaya mata idan ba ta da lafiya, ka kai ta asibiti. Idan ta shiga damuwa, ka faranta mata rai. In ranta ya ɓaci, ka kwantar mata da hankali. Idan tana jin yunwa, ka bata abinci ta sha ta ci. In tana son abin sha, ka bata ta sha. Ka gyara mata wurin zama, ka kula da ita. Addini ya ce a kula da mata, a tsare mutuncinsu, a tsare darajarsu. Saboda yanayi na lokaci zan dakata nan insha Allah. Abinda na faɗa ne dai, Allah shi mana arziki ya ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure, Allah Ubangiji ya yi mana. Dukkan mu gaba ɗaya muna addu'a Allah ya ba da albarka a wannan aure, Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya, Allah ya ba su zuri'a ta gari, Allah Ubangiji ya yalwata arzikinsu, Allah Ubangiji ya ba su haƙuri da dangana. Mu da muka shaida wannan taro na wannan walima, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.